Ya halatta ƙwarai, ya halatta a yi taimama akan tiles domin shi ma asalin sa ƙasa ne. Na. Shi ma ƙasa ne, siminti ma ƙasa ne. Ya halatta a yi taimama da shi. Na. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ta shine akan sadaka da kyauta.
Na'am.
Wanne ya fi muhimmanci?
Wai yana maganan sadaka da kyauta wanne kowanne yana da muhimmanci mana. Sadaka tana da muhimmanci, kyauta tana da muhimmanci. Da dai za ka ce wa ya kamata a ba, suwa ake ba wa sadaka, suwa kuma ake ba kyauta, da sai ka tambaye za ta fi daɗi haka, amma kowanne yana da muhimmanci. Ita sadaka tana ijiye masifa. Da yawa an ce mutum yakan yi sadaka, sai sadaka ta tafi sama, sai kuma wata kaddara ta taho masa, sai su yi kokawa, sai wannan sadaka sai ta rage kaddara. Misali, da an rubuta cewa gobe da ƙarfe 2 rana za ka kare, Allah ya kiyaye, sai kai sadaka kafin ƙarfe 2 rana, sai kai sadaka 1,000, 2,000, sai sadaka ta tafi, wannan kaddarar ta taho, in suka yi kokawa, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to wannan kare ta zama targaɗe ko ta zama tuntuɓe, yanzu tuntuɓe za ka yi ba kare za ka yi ba. Shine abin da ake cewa sadaka tana ijiye masifa, tana maganin ainihin masifa. Ina fata an gane, saboda haka sadaka tana da daraja sosai kuma tana ɗaga darajar mutum in yana yi. Ita kuma kyauta tana kulla alaƙa tsakanin ɗan mutum, ɗan adam da ɗan adam. Lokacin da kake wa mutum kyauta, zai ji yana son ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce iska ma da kake ɗiban karmami da kaza ba ta kai Annabi kyauta ba. Shi kuma kyautarsa baya bambance masoyi da maki, kowa ba shi yake, kowa daidai da daidai haka ake ba shi. Saboda haka kowace tana da muhimmanci. Bambancin su ta fuskar bayarwa, ita kyauta kowa za ka iya bashi, ko mutum ya fi ka kuɗi za ka iya mai kyauta. Shi ne za a ga mutum yana ƙauye zai je gaida wani alhaji a birni, sai ya ɗebo kabewa da kaza da kuɓewa da waye ya kawo masa kyauta, ko ba haka ba? Shi kuma in zai koma a ɗan ɗebi ɗan kaya wanda dai ba su tsufa da yawa ba, su yi kaza ba, shi ma a ɗan kulla masa a leda ya samu ya tafi da shi. Saboda kowa za ka iya wa kyauta, da wanda ya fi ka kuɗi da wanda ka fi kuɗi za ka iya masa kyauta. Sannan da mai shi da mara shi kowa za ka iya masa kyauta. Ina fata an gane. Amma ita sadaka, musamman sadakar zakka, an fi so ka ba wa wanda ba shi da shi, mawadaci wanda bai shiga cikin mutum takwas da aka jera ba, su wannan ba sa cin zakka. Ina fata an gane. In kuma normal sadaka ce ta haka, ita ba ka nemi wanda yake ba shi da shi, yana da saukin abu, sai ka ba shi wannan sadaka. Ina fata an gane. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
جزاكم الله خيرا.
Na'am, wa iyyakum.
ما سمعت من لغة الهوسة ولكن
Eh, takallam bil arabiyya, معلش.
أريد أن أسألكم سؤالا.
نعم.
إذا نريد أن نبدأ بالصف في المسجد، يعني الصف الثاني.
نعم.
أن نبدأ من يمين أو شمال أو من خلف الإمام؟
Jayyid. Yana tambaya akan cewa in za a yi sahu a cikin masallaci, an yi sahu na ɗaya, za a yi sahu na biyu, ta ina za a fara? Ina fata an gane. Ta ina za a fara? As-saf yubda min al-wasat bi janib al-ayman lil imam, yasiru hakaza thumma janib al-shimal. Adrakta? Na'am. In za a yi sahu, an yi na ɗaya, sai aka zo za a yi na biyu, to ana fara shi daga tsakiya ta ɓangaren daman liman, sai a rinka jonawa, a rinka jonawa har a je ƙarshe, sannan sai a dawo ɓangaren hagu. Da yawa muna kuskure a wannan gaba. Za a ga in dai aka zo sahu, mutum saitin fanka yake nema ko kuma saitin windo, nan zai je ya makale, babu ruwansa da magana cewa ta ina za a fara ko ta ina ne daidai. Wannan ba daidai ba ne. Tsakiya nan za ka zo ka tsaya. Duk wanda ya zo shi kuma zai nemi dama na liman, haka zai rinka tafiya. In an cika dama, sai a dawo a cika ɓangaren hagu. In za a yi na uku, shi ma an ka zo a tsakiya za ka tsaya. Da yawa za ka ga har a jami'a ma mun gaba da wannan matsala. Za ka zo hawa sahu, sai ya ga mutum ya je ya makale a cikin bango, kai ka zo tsakiya ya maka haka, wai ka dawo gurinsa. Zan ne zan bi ka kan kuskure, ni ina daidai kuma kana cewa in koma makale a ina? Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Wade ita da alaka Na.
نعم. ما سمعتكم. ما سمعتكم.
قلت لك الصف يبدأ من الوسط، أدركت؟ من الوسط، من الوسط بجانب الأيمن للإمام الذي يقف وسط الإمام، ثم الذي يقف بجنبه يقف بجانب الأيمن، هكذا يصل إلى ثم يرجع إلى جانب اليسار. فهمت؟
نعم.
نعم.
جزاكم الله.
نعم، وإياكم. نعم. نعم.
Idan mutum ya samu
Eh?
Hadisin da farko da aka magana, idan mutum ya samu taimama da lokacin sallah ya yi, kuma da akwai ruwan, kuma ga lokacin sallah ya yi.
To, wai ya ce idan mutum zai iya yin taimama don gujewar jam'i, ya halatta. Cewa yanzu idan ka tafi yawon kai wankan jaraba, ka yi kaza, ka yi kaza, an idar da sallah. Ya halatta ka yi taimama ka je ka yi sallah, sai ya koma ka je ka yi wankan jaraba. Na fata an gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to in ba jaraba bace ba?
In ba In ba jaraba bace, alwala za ka yi malam.
Ba jaraba.
Alwala za ka yi, za ka ce ai yanzu za a yi da sallah, bari maza yi taimama a je a waye sa waye ce kai jinkiri ba kai alwala da wuri ba. Na'am. Amma taimama uzuri ce. Na'am, na'am, malama na ga yana ta daga Ibrahim sai kai sai na'am.
Malam, kamar a sauran kasuwannin ko da sauran wurare haka.
Na'am.
Ina ga ana taruwa a yi sallah ba tare da ana kira da sallah ba haka. Shi kamar akwai laifi sai dai
Yana cewa kamar a kasuwa da gurare aka iya yin sallah ba tare da an kira sallah ba. Ba za ka ce an samu zunubi ba, amma dai an tawaya, lada ya tawaya. An bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai ba za a ce an rubuta mutum zunubi ba. Amma idan da za a ce a samu gaba ɗaya mutanen kasuwa ko gaba ɗaya mutanen gari su daina kiran sallah, su kuma sun saba Allah. Amma in dai an samu an yi ko da a masallaci ɗaya ne, an ɗauke wa ragowar duk wanda bai ba, sai dai ladan sai ya tafi. Na'am. Na'am, Ibrahim.
Kamar taimama aka yi ruwa lokacin sanyi.
Na'am. Eh?
Kamar lokacin sanyi.
Na'am.
Mutum zai iya jin tsoron kar ya amfani da ruwan sanyi ko kuma cuta, zai iya yin taimama?
A'a, wace cuta ce? Ya kamata a san ta ko? Yauwa, ba kawai zai kai ne za ka yi tsammanin cutar ba. Jin sanyi ba zai sa a yi taimama ba. Dole za ka yi alwala da ruwa. Bar ma akwai hadisin da yake cewa daga cikin ayyukan alkhairi da ayyukan Allah da Allah yake so akwai rina alwala lokacin sanyi. Lokacin sanyi ka yi alwala, ka yi wanki uku uku, to yana daga cikin aikin da Allah yake so. Kaga kenan ba zai ka ce ya sanyi ya yawa kaza ko ka mura sai ka ce bari in taimama, ba wannan hujja. Daidai yake da mutumin da zai ce bari ya sauke azumi saboda wahala. Azumin akwai rana, akwai wahala, sai ce bari sauke bayan sallah rana, ba a yi wannan, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Eh, inda larura, wannan ai larura ce ta sa ya yi taimama, ba wani abu ba ne ko kamar yadda na faɗa farko. Ko dai tunanin jinkirin warkewa larura, ko kuma a'a in yayi larura ba za ta warke ba ko makamancin haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.